Kwanan so sa. Sosai ma. Akwai.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Saboda muna ba ku haƙuri irin abin da ya faru na tabbata. Jama'a, mu yi wa Allah godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A bayanai kenan da aka yi, mun nemi da tafsiri a wannan wuri a wajen maulanmu ya ba mu Sayyidi Hassan ya zo da yi da mana tafsiri. Muka ji daɗi, muka yi ta godiya. Dama kuma Alƙur'ani yana gaya mana cewa la in shakartum la azidannakum. In kuka gode za a ƙara muku. Bara mun rasa shi, hankalin mu ya tashi. To a farkon godiyar da muka yi da muka samu ɗin, to ga ta zahiri Allah ya kawo mana. Ga Sayyidi ya
أعوذ بالله الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك، على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Mutanen wannan anguwa, mutanen wannan masallaci mai albarka, kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, bana mu ne Allah ya kaddara za mu zo mu yi karatun tafsiri tare da 'yan uwa, tare da mu a masallaci da wayanda suke ji ta makwabta, bin mu ta hanyar tare da wana abinda mai gabatar faɗa ba shine Sayyid Muhammad Al-Aqib Dahiru Usman Bauchi, shine wanda ya ja wayannan ayoyi. Za mu fara kuma da ma shehinmu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda lokacinsa ya yi, dama kullu nafsin za'iqatul maut. Wasu wajaje cewa ba sa gani ne yanda muke bin ƙasa ta gefe-gefe, muna ta rage ta, muna ta rage ta, tana ta zamantowa naƙisa. Malamai suka ce nuqsanin ƙasa a nan shine bi mautil ulama, ta hanyar mutuwan malamai ne Allah yake cewa nanqusuha min atrafiha. Dan haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da hikima yana cewa wa ma kana qaisun hulku hulku wahidin, walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Mutuwan ba irin wannan ba tafiyan mutum ɗaya ba ne, bunyanu qaumin ne tahaddama, wani bango ne na al'umma da suke jingina da shi ya zama ya rushe. Raziyatu faqdu malin, wala shatun tamutu wala ba'iru, walakin raziyatu mautihi khalqun kasiru. Babban bala'i da zai samu ɗan adam ba shi ba ne faqdu malin, ya rasa kuɗinsa, ko kuma shatun tamutu wala ba'iru, ko in makiyayi ne dabbobinsa da yake kiwo, ko akuya ko kuma raƙuminsa su mutu. Babban bala'i shine mautu hurrin, mutuwan babba a cikin manya, ya mutu bi mautihi khalqun kasiru, wanda zaka ga shi ɗin ya tafi kamar shi kaɗai, amma za ga wasu khalqun kasirun suna raye amma sun mutu tare da shi. Da haka inna lillahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ma'anan shi karanta faɗin a'udhu yana roƙon Allah, yana fakewa tare da shi, minash shaitanir rajim, daga shaitan arrajimi, abun jefewa. Anan malamai sukan yi magana akan ishtiqaqat na kalmomi na cikin a'uzun kanta, inda Ubangiji ya saka cewa duk sanda aka yi niyyar karanta Qur'ani, fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana cewa wa iza qara'tal qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ba ma in ka zo fara karanta da kira kana neman kariya, Allah ya raba ka da sharrin shaiɗan. Ubangiji yana cewa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Haka a wani waje yana cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi. Da haka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi kaliman shaitan, ma'anan shi a lugha, malamai suna cewa daga shatana ne, bi ma'ana ba'uda. Saboda shi shaiɗan wani halitta ne na Allah wanda ta yi nisa da rahman Allah. Yasa aka saka mai wannan suna daga wannan madda na shatana, bi ma'ana ba'uda. Wasu kuma suka ce ai bi ma'ana shaƙa, ba daga shatanan ba ne, daga shaƙa ne, bi ma'ana ihtaraka, ya ƙone, saboda dama an halicce shi daga wuta, kuma makomansa jahannama ne cikin wutan, wal iyazu billahi. Amma in ka dubi ishtiqaqin an yi gaba, zaka ji malamai suna cewa tashaytana fulanun idza amila amala shayatin.
To shi yake gwada ishtiqaqin daga shatsana ne, da daga shatsa ne da za a ce ta ba ta shaitana ba. Da haka shi shaiɗan wata halitta ne na Allah wanda ya yi ta da hikimomi, ya yi ta ne akan hikima. Halitta abu ne wanda zai cutar ba. Zai zo nan gaba a tarihin halittan farko na Annabi Adamu da fafata wanda suka yi da Allah ya ce a mai sujjada, za a ji bayanin asalin shaiɗan a can. A nan sai dai kalman na ishtiƙaƙi ne za a faɗa. Yasa Ubangiji yana cewa kullum ɗan adam ya fake da shi wajen Allah ya kiyaye shi sharrin shaiɗan. Zai zo a gaba me yasa shaiɗan yake bin ɗan adam a kowane yanayi, yana so ya ɓata lamarinsa. Min ash-shaytanir rajim. To ar-rajimu a nan ma'anan shi mutum yana roƙon Allah ya kiyaye shi sharrin shaiɗan ar-rajimi, abun jefewa. Abun jefewa a nan fa'ilun ne bi ma'ana maf'ul. An ce ar-rajimu ai ana nufin almarjum ne, wato abun jefewa. Kullum ana jefe shi, in ka je hajji a jefe shi, in kana zaune inda kake ka roƙi Allah ya kare ka sharrin shi, sai a jefa shi daga wani waje. Tun da tun farko aljanu suna samun dama, suna haurawa sama, su yi hawa ɗaya kan ɗaya har su je sama su ringa sauraron mala'iku abin da suke cewa. Shi yasa Ubangiji yake cewa la yasamma'una ila al-mala'il a'la wa yuqzafuna min kulli janibin duhura wa lahum azabun wasib. In sun tashi sama garin sauraro labaran mala'iku, sai Allah ya jefe su, yuqzafuna min kulli janibin, za a yi ta jefe su. Da haka shi shaidan kullum marjumun ne, abun jefewa ne shi. Yasa wasu malaman lugha su kuma suna cewa a'a, arrajimu a nan fa'ilun ne bi ma'ana fa'il, shine yake jifan mutane ta hanyar sa musu waswasi a abubuwansu da nesantar da su daga Allah. Don haka shine yake jifa, ba shi ake jefewa ba. Ala kulli halin dai shi shaidan wani halitta ne da Allah ya yi shi daga wuta. Unsur ɗin da aka halicce shi daga nar ne, ba kamar unsur ɗin da aka halicci ɗan adam ba wanda daga turab ne. Shi yasa yake musu da Allah a wajen sujjada da zai zo nan gaba, yana cewa ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai ba zan yi sujjada ba saboda wannan halitta da kake cewa Ubangiji na mata sujjada, ka halicce ta daga tin ne, daga taɓo ne, ni kuma an halicce ni daga wuta ne. Da haka unsurun nari akramu wa afdalu min unsurit turabi, dan haka ba zan yi sujjada ba. Wannan takabburin da lura da cewa asalin shi shi dan wani ne ko darajar shi daga asali ne, girman kan ya jawo ya iya yi sujjada, wanda shine sanadiyan taɓewansa kenan, wal iyazu billahi. Ya zama laifin farko da aka yi shine na wannan girman kan. Illa iblisa aba wastakbara. Wannan girman kan shine ya zamanto sanadin zamantowan shaidan, shine farkon wanda ya yi wannan sabo din. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, muna neman kariya daga Ubangiji wajen ya kare mu daga sharrin shaidan. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan jari da majruri din muta'alliqun bi mahzuf. Mahzuf din kuma ana kaddara shi ne bima yaqtadihi al-maqam. In ka tashi kaddara shi, zaka lura da halin da kake ciki ne sai ka kawo takdirin. Wanda zai ci abinci zai ce bismillah, to ma'anar shi bismillah akulu. Wanda zai shiga masallaci zai kaddara cewa bismillah adkhulu. Komi wanda zai yi karatu zai kaddara aqra'u, bismillah aqra'u. To mahzuf din kullum ana kaddara shi ne bima yaqtadihi al-maqam. Bismillahir rahmanir rahim. Wato duk abin da zaka yi zaka ce muna farawa ne da sunan Allah. Ma'ana baɗin nan ana kawo ta ne ko littabarruki ko lil isti'anati. Kana isti'ana daga Ubangiji wajen ya baka taimako a duk abubuwan da ka fuskanta. Bismillahi, kana nema, kana fara abubuwanka da sunan Allah wanda shine Ar-Rahmani kuma shine Ar-Rahimi. Ar-Rahmanu ma'anan shi mai tsananin tausayi. Tausayi tarifin shi shine riqqatun fil qalbi taj'alu al-insana yuridu an yaf'ala al-khayra aw yatafaddala. Wani motsi ne mutum yake ji a ransa wanda yake jawowa kaga yayi yunkuri yana so yayi wani alheri ko yana so ya taimaka. Wannan riƙa ɗin an danganta ma Allah mustahili ne, amma ƙarshen shi wanda son kyautatawa ɗin shi kuma ba mustahili ba ne. Shi yasa ire-iren wannan sifofin kullum ana kauda na farkon a tabbatar da na ƙarshen. Kaga na farkon da ya riqqatun fil qalbi, na ƙarshe kuma iradatu tafadduli. To sai ka nisbanta ma Allah iradatu tafadduli, ka kawar mai kuma da riqqatun fil qalbi, wanda shi ya fi kama da sifofin halittu makhluqat ba sifofin Allah ba. Ar-Rahmanu suna ne na Allah, yana daga cikin ɗaya daga cikin sunayen shi na 99. Wato Rahman shi, malamai sun ce kaliman Ar-Rahmanu da Ar-Rahimu, Ar-Rahmanu ta fi tsananin mubalaga wajen tsananin tausayi, saboda ita rahama ce gamammiya wanda ta game kowa da komi, bata keɓance wasu halittu a cikin halittar Allah ba. Duk halittu gaba ɗaya rahmaniyan Allah ta shafe su. Shi yasa Allah yake cewa wa rahmati wasi'at kulla shay, rahmaniya kenan. Amma rahimu shi kuma ya keɓanci muminai ne zalla ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah yake cewa wa kana bil mu'minina rahima. Rahman Allah na da sunan shi na tajallin shi ar-rahimu, wannan zalla na muminai ne, ba na kowa da kowa ba, ba na rahmati wasi'at kulla shay'in ba ne. To, bismillahir rahmanir rahim, wannan aya makaranti da yawa sun yi saɓani a kanta, wato madaris ko malamai na ilimomi daban-daban suna da tattaunawa da suke yi a kanta. Malaman marifa suna da nasu magana a kai, malaman lugha da usul suna da nasu magana a kai, malaman ƙira'at suna da nasu magana a kai, malaman hadisi ma suna da nasu. In ka fara da malaman usul da malaman fiqh, suna da saɓani a kanta cewa ita tana cikin ƙur'ani ko ba ta ciki. A cikin ƙur'ani, ma'ana ita aya ce a farkon kowane sura, ko kuma a aya ce kawai a iya Suratun Namli. Kasa a Suratun Namli da aka rubuta wasiƙa aka ce innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To banda wannan ayan Suratun Namli, bismillahi ita ma aya ce a farkon kowace sura, ko kuma a'a, ba haka ba ne, ba ta cikin Qur'ani sai dai a wannan sura na Suratun Namli. To nan malamai suke ta saɓani, har a mazahibu na fiqh da usul suna da saɓani akan wannan, suna da ƙauli guda biyu, wanda hakan ya jawo wani malami ya yi talifi musamman ma akan wannan mas'ala, wato Shekul Qurra a madrasan Zaituna Ibrahimul Margani ya yi littafi mai suna Alƙaulul Ajla fi kaunil Basmalati min Alqur'ani Aula. A cikin ya tattauna mahangan kowane ilimi akan taunawa akan wannan mas'ala da wannan qadiya na bismillahir rahmanir rahim. Shi yasa a ciki yake cewa واختلفوا هل البسملة قطعا من القرآن أم حكما من القرآن لا قطعا. In ka ce basmala tana cikin Ƙur'ani, wannan saɓanin banda ayan Suratun Namli, a maganan sauran surori ake yi, fara daga hamdala har sauran surorin Alƙur'ani. To ya ce in ka ce qat'an min Alƙur'ani, to ma'anan shi duk wanda bai yayi saɓani akan bata ciki, kaga za a ce ya dadda kenan, ba musulmi ba ne. Ko kuma a'a, ka ce hukuman min Alƙur'ani, za a ɗauke ta a matsayin tana ciki amma bata kai ga mas'alan ta zama qat'iyya wanda zai zamanto wanda ya yi inkari za a jefa mai kalimar ridda ko kalman kafircewa ba. Shi yasa mai Maraƙis Su'ud da ya tashi magana akan wannan mas'alar sai ce walaysa lil Qur'ani tu'zal basmala wa kaunuha min al khilafi naqala. Al-Qur'ani shi ya tafi akan mas'alan basmala laysat min al-Qur'ani. Yace walaysa lil Qur'ani tu'zal basmala, ba a nisbanta basmala da cewa tana cikin Alqur'ani banda ayan Suratul Namli, balle ma a ce ita aya ce a farkon kowace sura.
Walaysa lil qur'ani tu'zal basmala wa kaunuha min hal khilafi naqala. Zamantowanta kuma tana cikin Alqur'ani, wannan ƙauli ne da wasu malaman fiqh kaɗan suka tabbatar da haka. A nan khilafi ɗin yana nufin al-Imam Subki kenan. Wa kaunuha min al-khilafi naqala, duk da ƙaulin Shafi'iyya da Malikiya cewa ba ta cikin Alqur'ani. Saɓani kenan na malaman usul da malaman hadisi. Shi yasa da aka tashi sawwaba mai, wato Sheikh Muhammad Val Ash-Shanqiti da ya tashi sawwaba wannan baitin sai ya ce: fi ghairi namlin la tu'addu al-basmala fiha wa adduha min al-khilafi naqala. Yace fi ghairi namlin, in dai ba a cikin suratul naml ba ne, la tu'addu al-basmala minhu wa kaunuha al-khilafi naqala. Yace in dai ba a namli ba ne, ba za a lissafa ta a cikin aya na Alqur'ani ba. Amma kuma malamai abinda suka rajjaha akan wannan saɓanin, sun ce wannan malaman usul da malaman fiqh da suke tattaunawa ai tsallake suka yi, ba mahallin tattaunawansu ba ne. Wannan mas'ala ya kamata malaman ƙira'at ne ya kamata su tattauna a kai, tunda su ne suke lura da subutin annasin Qur'ani. In an ce wannan nassi ne na Qur'ani ko ba nassi ba ne na Qur'ani, wanda suke da bakin su yi magana, wanda su ne ulul amri a wannan layi, malaman ƙira'at ne kawai za su yi, saura sai dai su bi. Yasa malamai suka ce to a koma ƙira'at a gani. Aka koma ƙira'at sai aka samu rabin ƙura'u saba sun tafi akan cewa ita minal Qur'ani, kuma dukka dai an san ƙira'o'i bakwan nan mutawatirai ne. Rabi kuma suka ce ai ba ta ciki. Sai zamanto nan ma an samu duro tsakani, wayannan sun ce tana ciki, wannan sun ce ba ta ciki. Duk da mu riwayan da muke karantawa, riwayan Nafi, shi kuma yana da ƙaulayin guda biyu akan mas'ala, cewa tana ciki ko cewa ba ta ciki. Wannan sabanin baya da alaka da na suratul Namli kamar yadda muka ce. Shi yasa Ibnu Hajar shi ya rajjaha abun, ya ce cewa a koma wajen qira'at. Mu malaman hadisi da malaman fiqh yan uwanmu da malaman usul su yi shiru su saurara mai malaman qira'at za su ce. Shi yasa ya ce wa ba'duhum ila al-qira'ati nazar wa dhaka lil wifaq ra'yun mu'tabar. Wa ba'duhum ila al-qira'ati nazara. Shi yasa a kalli qira'at, abin da qurra'u suka tabbatar, musamman a qira'o'i mutawatirai, to shi za a tabbatar. To sai ya zamanto kuma su ma sun tabbatar da mas'ala guda biyun duka. Haka malaman ma'arifa su ma suna da nasu tattaunawan da suke yi. Babban ishara da suka yi akan farawan Ƙur'ani da bismillahir rahmanir rahim, su kuma sai suka lura da kasaran da ta fara, cewa ta fara da wasalin ƙasa, da a koya ma mutane tawadu. Duk abin da ka samu na duniya ko na meye ne, kai kankan da kanka, kar kai girman kai. Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin Ruhul Adab cewa a lura a gani duk wasu abubuwa marasa kyau ko a lugha ne, zaka ga sun zo da wasalin sama, saboda ana so ya zamanto komai ya zamanto munkasiran wa mutawadi'an lillahi tabaraka wa ta'ala. Abubuwan da ake so kuma zaka ga sun zo da wasalin ƙasa ne. Zaka ga arrizqu ya zo da wasalin ƙasa, alhisbu ya zo da wasalin ƙasa. Duk abubuwa ne kuma da ɗan adam yake so a rayuwan shi. Abubuwa kuma da suka zo da rashin kyau, zaka ga al'ilmu kaga ya zo da wasalin ƙasa, shi ma abu ne mai kyau. Kishiyan shi aljalu ya zo da wasalin fatahan sama. Haka kishiyan arrizqu alfaqru kaga ya zo da wasalin sama. To su isharan su kenan na cewa ka dubi abin da Qur'ani ya fara da shi da kasra, bismillahir rahmanir rahim, kai ma sai ka zama munkasiran wa mutawadi'an lillahi tabaraka wa ta'ala. In kai haka sai ya zamanto Allah ya ɗaukaka ka. Amma in ka fara da fataha ko rafa, yana gwada kayi tajabburi, kayi tsagawa kenan, dan kuma Allah zai danna mutum duk wanda ya zo da wannan halin. Shi yasa kuka ji kaɗan daga cikin labarin shaiɗan, istakbara, an ce aba wastakbara. To kai kuma la tatakabbar, tawada, kai tawadi, Kar sakamakon abin da ya faru da shaiɗan ya same ka. To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya duka ta tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdu, malaman tafsiri duka suna cewa akwai takdiri a nan wajen. A nan shi, ƙulu alhamdulillah. Mutane ana kiransu, ana koya musu cewa su ce alhamdulillah. Wanda suran Fatiha gaba ɗayanta ta zo ta koya ma mutum ne yanda zai yi alaƙa da Ubangijinsa. Tana cewa a ce kaza, in ka ce kaza Ubangiji zai ce kaza, ka ce kaza, in ka ce kaza Ubangiji zai ce kaza. To don haka hamdalan ma ana ƙaddara ƙulu, ku ce alhamdulillah. Godiya duka ta tabbata ga Allah ne. Alhamdu lillahi, wannan lam ɗin ko ta zamanto lil milki ne, ma'ana alhamdu milkun lillahi, ko ta zamanto lil istihqaqi ne, alhamdu mustahiqqun lillahi, ko ta zamanto lil ikhtisas ne. A taƙaice dai dukkan godiya kowace iri na Ubangiji ne, na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan haka al ɗin da take jikin alhamdu, ita ma tana ifadan shumuli, gamewa dukkan godiya kowane iri a kowane waje. Yasa zaka ji Alƙur'ani a wani waje ana kawo zarfu zamanin ɗinta da zarfu makanin ɗinta. Zarfu makanin zaka ji an ce walahul hamdu fil ula wal akhirati, a duniya da lahira duka godiya na Allah ne. Akwai kuma inda zaka ji an ce walahul hamdu fis samawati wal ard. Kaga duka zuruf ɗin zaman da makan, godiya a cikin su duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala. To ala taqdiri qulu din shine jama'a masu tafsiri suka tafi a kai, duk da malamanmu na ma'arifa suna cewa a duba dai malaman tafsiri a nan su gyara, kar su ce ƙulu, su kawo shi da sigan ifradi, saboda ana magana, Allah yana gama magana ko yana koyarwa, farkon wanda ake fara koya ma shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Alqur'ani din babu qulu alhamdulillah, amma akwai wa qul alhamdulillah. Shi yasa aka kawo shi da ifradi saboda a gwada wanda almutalaqqi al-awwal na wannan koyarwan, wanda ya san yadda za a gode ma Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ya zo da sigan ifradi a cikin Alqur'ani, bai zo da sigan jam'i na ƙulu kamar yadda masu tafsiri suke kaddarawa ba. Alhamdulillahi rabbil alamina. Rabbul alamina ana ubangijin talikai. Rabbu sifa ne na Ubangiji na zamantowan shi yake ba mahalittunsa tarbiya. Tarbiya ma'ana ka ba ma mutum abu daidai da shi a lokacin da ya dace. In ya ƙetare wannan lokacin, ya wuce daidai yadda yake, ko ya shiga wani lokaci, sai ka canja mai da wani sabo wanda zai fi dacewa da shi a wannan sabon yanayin. Shine ma'anan tarbiya. Yasa ake gaya ma malamai da Allah yake cewa walakin kunu rabbaniyina. Rabbaniyina a nan wato su ne wayanda yurabbuna bi sigharil ilmi qabla kibariha, suke tarbiyan ɗalibansu ko muridansu da ilimomi daidai su ƙanana, in sun haɗiye sun iya taunawa sai a je na gaba da shi. Haka Ubangiji yake yi mahalittan shi in suna cikin iyayensu. Zaka ga ya tsara wani tsari a cikin uwar, yanda duk abin da ta ci ko ta sha, akwai wani abun da za a tace na wannan janin ɗin da yake cikin mahaifiyar. Haka zai yi ta yi har a haife shi. In an haife shi ma ya tanadi abin da zai sha na daidai wannan lokacin ta hanyar maman mahaifiyarsa. A nan zai ringa tsotsa yana sha har ya wuce wannan marhala. Haka in ya girma a ɗan canja mai abincin da ya kai shi, yana ƙara girma ana canja mai abubuwa. Ba wai an yi nadaman me yasa aka ba shi mama daga farko ba ne da kaga an ba shi Cerelac ko Nan. A yanzu ya tsallake wannan marhalan, ya shiga wani marhala ne daban. Shine ma'anan tarbiyya da Ubangiji yake bayarwa. Ana ba su komi daidai da su a lokacin da ya dace da su. Al'alamina jam'i ne na alam. Al'alam kuma an yi ishtiƙaƙin shi ne daga alamatu, daga alama ne. Al'alam kuma shine duk abun da ba Allah ba ana kiran shi al'alam, ma'ana duk halittu gaba ɗaya. Yasa Imam al-Maqtari yake cewa faslun fi hudusil alami, Wal alamu ismu ma siwa dayyani min naw'il a'radi wal ayani. Al'alam shine ma siwa dayyani, duk abin da ba Allah ba ana kiran shi al'alam. Duk da wannan malaman tauhidi haka suka faɗa, amma kuma za a zamanto malaman lugha suna da mu'akhazat akan magana. Da dai ishtiqaqin shi daga alama ne, duniyan nan gaba ɗaya al'alam alama ne na samuwan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda halittanta fi'il ne, duk wani fi'ili kuma la budda lahu min fa'il. Suna cewa, dan Malik kuma yana cewa ba da fi'ilin fa'ilun fa in zahar fa huwa illa fa damirun istatar. Ba da fi'il, duk inda kaga wani aiki to fa'il zai biyo bayansa, saboda ba yanda za a yi wani aiki ya samu ba tare da wanda ya yi shi ba. Suna cewa li'annahu min al-muhal al-batili wujudu fi'lin ma biduni fa'ili. Wannan muhal ne aqlan, a samu wani aiki ya zamanto babu wanda ya yi shi, aiki ne amma an rasa waye ya yi shi. Wannan yana daga cikin fitra, yana daga cikin hankali. Yasa ko yaro ne yana jaririn shi, in ya girma kaɗan, in wani ya ɗauke shi, kai ka zo ta baya ka taɓa shi ka make shi, za ka ga ya juya. To ma'anan shi yana juyawa ya ga wannan taɓa shin da marin waye ya yi, dan ya san dai haka kawai mari ba zai yi kansa ba. To dole fi'il yana da fa'il ɗin shi, haka yake, ba zai yiwu a samu fi'il ba tare da fa'il ba. Li'annahu min al-muhal al-batil wujudu fi'lin ma biduni fa'ili, ba zai yiwu. Dan haka wannan alam ɗin da ya zama fi'il, to dole la budda lahu min fa'ilin. Wannan fa'il ɗin kuma shine zai zamanto Allah subhanahu wa ta'ala. Jam'in alam shine al'alamina, talikai. To a nan malaman lugha in suna magana suna cewa tunda aka kawo shi da wannan jam'i, wannan nau'i ne na jam'in muzakkar salim. Jam'i na muzakkar salim kuma kamun a yi shi irin wannan jam'in yana da sharuɗa. Sharuɗan shi shine an yakuna li muzakkarin aqilin khalin min ta, ya zamanto na muzakkar ne, kuma ya zamanto na mai hankali ne, kuma khalin min ta. To in ka ce al'alamina an sa mai jam'ul muzakkar salim, zai zamanto kenan kaga al'alamina al'uqala kenan. Kaga al'alam an ce duk abin da ba Allah ba, jam'in shi kuma ya zamanto zallan masu hankali a cikin halittun. To kaga wannan kuma suna cewa la yanbaghi an yakuna al-jam'u aqalla madlulan min mufradihi. Jam'i ne amma kuma ya fi zama kaɗan akan mufrad ɗin shi, ba zai yiwu ba ka ce al'alam duk abin da ba Allah ba, kuma ka ce al'alami na jam'in shi kuma ya zamanto zallan lil uqala ne. Kaga wannan aljam'u ya zamanto aqallu madlulan min mufradihi din kenan. To dan haka malaman lugha maganan su kenan akan wannan mas'alan, wato al'alam da jam'in shi da aka ce al'alamina. Shi yasa suke cewa wa alamun wa alamuna ikhtalafa shuyukhuna al-qudama, shuyukhuna al-muqaddamuna shurafa. Akan alamuna da alam malamai suka yi saɓani akan ya zai zama kenan, tunda malamai suna cewa kullu ma siwa dayyani shine al'alam, kuma al'alami da ake jami'in shi na muzakkar salim an ce shi lil uqala'i faqat. Ya za a iya zamanto aqallu madlulan min mufradihi? Fi alamin wa alamuna ikhtalafa shuyukhuna al-muqaddamuna ash-shurafa ala ibn Malik bi annahu lil uqala. Ibn Malik ya ce a wannan sigan yanda taba'an li baqiyan malamai na nahu wasu daga ciki shine cewa ta muzakkar salim ne. To kaga ya za a yi ya zama haka? Yasa zaka ga shi a kulasan shi ya kawo ta ne a cikin ismul jami. Duk da wannan sharadi na jam'i da ismul jami a wannan mas'ala na alam din duka duk ɗaya ne, shi ma ismul jami ba zai zamanto aqallu madlulan min mufradihi ba. Shi yasa ba zai zamanto ismul jami daidai yake. To dai kawo shi a kulasa zaka ji yana faɗi cewa rafa bi wawin wansibanna bil alif, warfa bi wawin wa bi yajrur wansibi Talima jam'in amirin wa muznibi. Da zai je nan yana faɗin jam'ul muzakkar salim, ya buga misali akan amir da muznib. A ƙarshe yake cewa wa babu wa shibu zaini wa bihi 20 wa babu ulhiqa wal ahluna ulu wa alamuna illiyuna wa araduna shazza wa sinuna. Ulu wa alamuna, to kaga alamuna nan ya kawo shi a wajen ismul jam'i ne, wanda shuruɗin shi iri ɗaya ne da jam'a ɗin jam'ul muzakkar salim. To kaga rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmanir rahimi, arrahmani Ubangiji mai tsananin rama, gamammiyar rama wanda tashmalu kullal makhluqati wa kullal mawjudati, duk abin da Allah ya halitta rahmaniyansa ta riski wannan, yadda muka faɗa a bismillah, wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Rahman Ubangiji ta yi shumuli, ta game duk wani halitta, duk wani maujudi. Amma arrahimi shi kaɗai ne na wanda aka keɓanci muminai da ita, wa kana bil mu'minina rahima. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, wato maliki yawmiddin ko malik, duk an karanta da kirawoyin, shine wato asalin sarki, wato almalik a ranar addini, wato ranar tashin kiyama. A nan ana nufin yawmiddini, addinu a nan bi ma'anar jaza, sakamako kenan. Shi yasa Ubangiji yake cewa a wani waje, yawma izin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa, ai jaza'ahum kenan. Jaza'in su shine dinin su, ba wai addini ba. Maliki yawmiddini ana yawmil jaza'i. Nan Ubangiji yakan ara mahalittu sifofi wanda a zahiri za a ga kamar iri ɗaya ne da na ubangijin, amma a asali ba ɗaya ba ne. Dan la yalzamu min al-ishtiraki fi sifati al-ishtiraku fil qadri wal adadi da sauran abubuwa. Ba lazimi ba ne in an ce muna da alaƙa da sifa kaza na gani da ji da sauraro da sauran hawas ko kowace iriyan sifa ne, in kai ishtiraki ko da wani a halitta ne, to baya nufin wannan ishtirakin daidai wa daida ne, balle kuma a ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai zama yayi daidai ba. Ko da sifan dai ana gani ta yi kama, to wannan ishtiraki ne kawai a suna, amma ba wai an yi daidai wa daida ba ne a asalin sifa. Maliki yawmiddin. A haka a nan ishtirakin za ka iya samu a duniya wasu wanda Allah yake ba su aron sifofi ko na mulki ko na zahiri na arziki, wanda daga sunan shi ar-razzaqu ne, in na mulkin ne daga sunan shi al-maliku ne, yana ba mu mutane aro, wanda dama tun farko halittu gaba ɗaya duk abin da kaga an yi shi to yana ɗaukan wani sifofi ko da kaɗan ne a cikin sifofin wanda ya yi shi. Mutum da wanda ya halitti mutane wannan halittun, yana daga cikin sifofin da suka wajaba mai shine al'ilmu da ƙudratu da hayatu. To sai ya zama to mu ma muna da ɗan wani gado daga cikin wayannan sifofin. Zaka ga mutum yana da irada, yana da nufi ya ce zai yi kaza ka lokaci kaza ko ba zai yi ba, irada ne. Amma kaga yayi ishtiraki da Ubangiji, amma ishtirak din la yalzamu minhu an samu daidai wa daida. Haka ɗan adam yana da ƙudura wajen yayi kaza ko ba zai yi kaza ba bayan irada, yana da kuma ilimi ɗan daidai gwargwado da abin da ya shafe shi, yana da rayuwa irin nasa, wanda rayuwan shi bi ruhin ne, bi khilafi hayatin lahi, shi rayuwan Allah ba a allaka shi da ruhi. To kaga mun ɗauki sifofi irin na Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana saboda shi ya yi mu muka gaji wannan. Amma mu in mun tashi yin wani abu, tunda mu kuma wajibi ne muna da ajzi a tare da mu. Allah yana cewa wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Mu muna da faqr, shi yana da gina. Mu muna da ajz, shi yana da kudura. To shi yasa mu mun yi wani abu sai kaga wannan abun ya ɗauki wannan sifofi irin namu na ajz ɗin. To shi yasa ba za mu yi daidai da abun da muka halitta ko muka kera ba zai daidai da abun da Allah ya halicce shi ba. Maliki yawmiddini.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maliki yawmiddini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aka ce maliki yawmiddini, a nan yawmiddini yanda muka yi bayanin sa an yi shi a rufe a nan, amma a wani waje Allah ya fassala shi inda yake cewa wa ma adraka ma yawmuddin, summa ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah. Yake cewa shine maliki yawmiddini. Yawmuddinin nan ka san ko me yawmuddini? Shine ma adraka ma yawmuddin, ita ne ranan da la tamliku nafsun li nafsin shay'a, rana ne wanda wata rai bata mallaki komi nata ba ma balle ta mallaki na waninta. Wal amru yawma izin lillahi, komi gaba ɗaya inda kana da ɗan aro a wasu abubuwa, ranan kan gaba ɗaya na Allah ne, komi na Allah ne. Yasa Allah yake cewa limanil mulku yawm lillahi alwahidil qahhar. Haka kuma ita ma al'alamina, ai an tambayi Ubangiji a wani waje inda yake cewa Annabi Musa ya samu Fir'auna da ya bashi bayani yana ce mai ma rabbul alamin, ala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Ya tambaye shi me rabbul alamina, ya ce ya rabbul alamina shine rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, wanda ya mallaki sammai da ƙasai da abubuwan da suke tsakaninsu. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'inu, kuma kai kadai muke neman taimakonka. Wannan taqdimin damiri da aka yi li ifadatil hasri wal qasri, da gwada ba ma neman taimakon kowa a duniya sai naka, ba ma bauta ma kowa a duniya sai kai subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da in an ce na'buduka wa nasta'inu bika, larabcin zai iya gwada cewa muna bauta maka amma kuma muna bauta ma waninka, larabcin zai ɗauki haka. Haka nasta'inu bika, muna neman taimakonka, zai yiwu kuma muna neman taimakon wani tare da naka. To shi yasa usulubin Alƙur'ani yayi amfani da wannan sigan qasr da sigan hasr da a gwada cewa ba ma bautan kowa, ba ma bauta ma kowa a duniya sai kai ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda duk wanda ka nemi taimakonsa ko a duniyan ne, ka nemi taimako daga wajen wanda yake da gazawa irinka, bata canja zani ba. Shi yasa ka roƙi Allah, shi kaɗai ne alghani. Shi yasa ake cewa shi kaɗai ne as-samadu, wanda alhawa'iju suke ake tura mai bukatu a yi ta roƙonsa, shi kaɗai ne, saboda yana da ghinal mutlaq. Amma duk abin da ba shi ba ajizi ne, ba za ka iya neman taimakon shi ba. Ko da a zahiri ka nemi taimakon wani, duk dai cikin taimakon Allah ne, saboda wannan wanda ya taimaka maka ɗin shi ma la haula lahu wala quwwata illa billahi, bai da wani ƙarfi, bai da wani abu da zai iya yi sai dai cikin taimakawan Allah ɗin. Dan haka tunda la fa'ila illa Allah, ba mai yi sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yanda ake wahada shi a zatinsa, haka ake wahada shi a sifansa, haka ake wahada shi kuma a af'alinsa. Ba la sharika lahu fi zatihi, wala sharika lahu fi sifatihi, wala sharika lahu fi af'alihi. Dan haka shi kadai ake neman taimakonsa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdinas siratal mustaqima. Anan ihdinas siratal mustaqima, ka shiryar da mu Ubangiji wannan zuwa kan as-siratal mustaqima, hanya madaidaiciya, wanda hanya madaidaiciyan nan shine Ubangiji ya fassala bayanin shi a wani waje yake cewa ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. To tariqin su ake so a shiryar da mu. Ubangiji kuma ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani waje Wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin siratillahi. Kai ya Rasulullahi, kai ne tahdi, kake shiryarwa, ila siratin mustaqimin, tare da shiryarwan Allah, kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. As-siratul mustaqim shine musulunci kenan. As-siratul mustaqim shine ad-dawamu was-sabatu akan Islam din. Tunda in a asuba ka ce ma Allah ihdinas siratal mustaqim, azhar kuma ka zo ka ƙara nanata mai, to ba roƙon ake nufi ba, ya dawwamar da kai ne. Tunda a dawwamar da kai, in kana roƙon shiriya ne, ka riga ka halarto fadan Allah kana ganawa da shi, wanda shiriya ne kuma ya saura maka? Dan dama hanya madaidaiciya yayi wajen shi take kaiwa. Ubangiji yana cewa inna rabbi ala siratin mustaqim. As-siratul mustaqim dama wajen shi take isarwa. To in ka zo kana munajati a salloli biyar ɗin nan kana cewa ihdinas siratal mustaqim, to ma'anan shi kana neman Allah ya dawwamar da kai ne a cikin wannan hanya madaidaiciya, wanda ita ne har yanzu siratal ladzina an'amta alaihim. Kamar an tambaya ne wacce hanya ce as-siratul mustaqim, wanda dama annabi yayi bayanin sa, ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula. Wannan hanya da nake kai, annabi yakan fito ya samu sahabbansa, ya zarci ya fara zane a ƙasa yana gwada musu as-siratul mustaqim shine wannan zanen da na muku, wannan karkatawa na gefe da gefe su ne as-subul. Wato duk wanda ya zo ya ratsa a gefe da gefe zai zamanto ya bar as-siratul mustaqim, shine abin da Allah ya hana kuma da yake cewa wala tattabi'us subula, kar ku bi hanyar gefe gefe na shortcut kenan, a tsaya a ala siratul mustaqim. Su wanda shine kamar an tambayi Allah wanne ne as-siratul mustaqim, shine yake cewa siratal ladzina an'amta alaihim, wannan hanya madaidaiciya na wa'inda ka musu ni'ima, ni'ima dawwamammiya, wanda su ne ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan hanya kenan na annabawa wanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina was-siddiqina, hanya ne kuma na manyan siddiƙai na bayan Allah, wash-shuhada'i was-salihina, hanya ne kuma na shuhada'u wanda suka sadaukar da rayuwarsu suka mutu saboda Allah a fagen daga, hanyansu ne wannan. Wasalihina, hanyan kuma salihan bayan Allah ne, waliyai, su ne yawanci ake lulluɓe su a cikin wannan kalma as-salihina. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Ubangiji, ka shiryar da mu kan, ka ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, ka dawwamar da mu a kanta. Wannan hanyar madaidaiciyar ita ne wanda aka ambata, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar al-maghdubi alaihim ba, wanda su ne nasara kenan, ba hanyar su ba, ba hanyar dalina ba, wanda su ne batattu. Al-maghdubu alaihim humul yahud, waddallina su ne annasara. To ba hanyar su ba, hanya madaidaiciya, hanya na musulunci kenan.
بسم الله.
Dama su Yahudawa su ne Allah yake ce musu faba'u bi ghadabin min Allah, su ne suka koma da fishin Allah. Ubangiji yana cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, to zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. To su Yahudawa su ne al-maghdubu alaihim, wanda Allah ya fushi da su, fa ba'u bi ghadabin min Allah. Su kuma nasara su ne abdalluna, batattu, batansu ya kai suka yi ma Allah shirka, suka mai shirka da bayinsa, suka naɗa su su ma su ne alloli, abokanan tarayya na Allah, wanda Ubangiji yana faɗa a wani waje, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Nasara su ne suka ce Ibn Maryam Ubangiji ne, shi ma Allah ne ko kuma ɗan Allah ne. Yasa suke cewa su suke da alaƙa ne musalasa, suna cewa Ubangiji shine al'abu, Isa kuma shine alibnu, Jibrilu kuma shine ar-ruhul quds, Shine suke wannan gicce wanda suke yi, ai bismil abi wal ibni war ruhul muqaddas, suna sa ma Allah abokanan tarayya. Ubangiji kuma yana cewa ai Isa dan Maryamu halitta ne kamar sauran halittu. Mal masih ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu kana yakulani at-ta'am. Mal masih ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana yakulani at-ta'am. Su ba komai ba ne, halitta ne kamar sauran halittu, amma nasara sun ɗauke su sun mai da su abokanan tarayya ne ma Allah. Ubangiji ya ce wa ummuhu, shi ɗan Almasihu Isa ɗan Maryamu, shi annabi ne aka turo shi, duk da yana tattare da abubuwan al'ajabi da tun samuwansa na farko an same shi da uwa ne ba mahaifi. To ai Annabi Adamu shi baya da ma duka biyu, shi Isa dan ya samu ɗaya ba za a mai da shi ya zama Allah saboda ya zo ta wannan hanya na abun mamaki ba. Yasa Allah yake cewa inna masala Isa inda Allah ka masali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. An halicce shi, shi babu abun din ma babu balle ummu, baya da duka biyu, ta haka duka abubuwan mamaki ne. Ummuhu, ita kuma mahaifiyarsa wato Maryam, siddiqatun, ba ma annabiyan bace ita, siddiqa ce. Ubangiji ya ce kana ya kula ni ta'am, suna cin abinci kamar yadda sauran halittu suke ci. Malamai suka ce ai cewa suna ci din na har yanzu kinaya ne akan kuma suna fitarwa. To kaga halitta wanda zai abinda zai buƙaci ya ci don ya kashe yunwa, kuma bayan an jima kaɗan ya buƙaci ya zaga don ya fitar da wani abu mara kyau, kaga ba zai yi ya zamanto Ubangiji ba. Wannan ajizi ne, yana buƙatan abinci, yana buƙatan kuma ya zaga ya je ya cire abincin bayan ya canja. Kana ya kula ni ta'am. Wala dallina, ba irin hanyar maghdubi alaihim al-yahudu ba, ba kuma irin hanyar annasara wanda su ne addallina ba, wanda su sun bata dama. Adallu kasiran, adallu kasiran wa dallu an sawa'i sabil, sun daɗe da barin sawa'u sabili, wasu tariqi, sun daɗe da ratsewa, sun bar hanya madaidaiciya. Adallu wa dallu an sawa'i sabil, sun batar kuma su ma sun bata. Wala dallin, amin, ana faɗinta a nan bi ma'ana abun nufi da shine cewa Allah ya amsa, bi ma'ana stajib, tunda dama wannan ismu fi'il amr ne a lugha. Shi yasa a lugha ismu fi'il amr yakan zo da fi'ili madi kamar haihata, yakan zo kuma da fi'ili mudari, yakan zo kuma da fi'ili amri. Ya fi yawan zuwa da fi'ili amri din. Ismu fi'il amr ya fi yawa a lugha akan na ismu fi'il madi ko ismu fi'il mudari. Shine mai kulasa yake cewa amma bi ma'ana fa'al ka ami na kasur wa ghayru kawa wa haiha tanadur. Wa ma bi ma'ana fa'al, ismu fi'il ya zamanto bi ma'ana fa'al na fi'il amr kenan, ka amina, kamar wannan kalma da muke karantawa na cewa amin, bi ma'ana Allah ya amsa, kasura ya fi yawa a cikin lugar Arabiya. Wa ghayruhu, ismu fi'il na madi ko na fi'ili mudari, kawa bi ma'ana ta'ajjab, wa hayhata bi ma'ana ba'uda. Fi'ili mudari, ismu fi'il mudari da fi'il amr nadura, nadiri ne zuwan shi, ba kamar ismu fi'il amr ba. Amin, Allah ya karɓa kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. Mun gama da suratul Fatiha, wanda ita Makkiya ce a wani ƙauli, madaniya ne a wani ƙauli, ko kuma an ce duka biyu, ta sauka a can ta sauka nan. In an ce Makkiya ana nufin abubuwa na Alƙur'ani da suka sauka kamun hijira. In an ce madaniya kuma ana nufin karatu na Alƙur'ani da yake sauka bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Suna da tarifai da yawa, amma wannan shine shahararren tarifi nasu. Ita Fatiha wanda muka gama tana da ayoyi ne guda bakwai yanda aka karanta su wanda aka gama. Wannan sura kuma da muke shirin shiga ana kiranta Suratul Baqarati, wato suran da ake ambaton albaqara, ake ambaton wato saniya a ciki, wanda ake ambaton albaqara a ciki. Tana da ayoyi 285. Ana cewa Suratul Baqarati madaniyatun waya 285 aya. Ayoyinta kenan 285. Tana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fi. Alif Lam Mim wannan kalmomi ne, harufofi ne wanda suke farawa a wasu surori na Alƙur'ani. Ana kiransu al-ahruful muqatta'atu, harfofi da suke farko-farkon surori, wasu surori a Alƙur'ani suna farawa da alif lam mim, wanda ba a san tarifinsu ko fassaransu. Mafi inganci shine a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Ba san Allah shi ya keɓanci kanshi da sanin ma'anonin wannan harfofi da aka ambata. Wasu malamai sun ce alif lam mim ai Alƙur'ani ne, shi yasa zaka ga duk inda aka fara da wa'innan irin harfofin alif lam mim, zaka ji an yi maganan Qur'ani bayan nan, saboda dama ai Qur'anin ne. Zaka ji alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, ga alif lam mim ra kitabun unzila ilayka. Duk inda ahruful muqatta suka zo, zaka ga bayanan da suke zuwa na gaba duka akan Alqur'ani ne. Wasu kuma sun ce a'a, abin da ake nufi da alif lam mim magana ake na cewa farkon sunan Allah shine na alif ɗin, lam mim ɗin, allam ɗin shine na ƙarshen sunan Jibrilu, mim kuma farkon sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wato ishara kenan na cewa inda Ƙur'ani ya fito daga alif wajen Ubangiji kenan subhanahu wa ta'ala, wanda ya yi wasiɗa kuma yawancin zuwan Alƙur'ani shine aka sa ƙarshen sunansa da lam, shine Jibrilu, wanda kuma wa'ayi ne wanda aka kawo ma annabi na aka fara da farkon sunansa Muhammadu. Jibrilu ne kaɗai saboda rashin iya rashin karɓa, saboda karɓan hararan ya jawo ba da sunan shi za a farkon harafin za a fara ba, sai dai na ƙarshen. Amma fiyayyen mafi inganci a wajen tafsirin wannan shine yadda muka ce Allahu alamu bi muradihi bi zalika. Allah ya ce banci kanshi da sanin fassara ko ma'anan wa'innan harfofin, shi kaɗai ya san wannan. Wasu sun ce a'a, an fara da alif lam mim da wa'innan harfofin kamar ana so a ja hankalin Larabawa ne cewa su zo su saurari Ƙur'ani, tunda su fara jin harfofin irin nasu ne na Larabci. In sun zo hankalinsu an jawo shi da alif lam mim, sai a isar da saƙon na zalikal kitabu la raiba fi, ko kuma alif lam mim ra tilka ayatul kitabi, ko alif lam mim, alif lam mim sad kitabun unzila ilayka. Za a ja hankalinsu ne da bayanin wayannan ahruf din, sai sun ba da hankali sun saurara, sai a karanta musu saƙon da yake cikin Alƙur'ani. Amma Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Zalikal kitabu la raiba fi. Ubangiji yana cewa wannan Alƙur'ani duk da an yi isharar shi lil ba'id, amma bodin na sharaf ne da daraja. Wancan Alƙur'ani ma'ana da a gwada darajarsa, shi yasa aka yi ishara na nesa. La raiba fi, Ubangiji ya ce babu shakka a cikin shi, babu wani shakka ko ruɗu a cikin shi, duk abin da ya fito daga cikinsa gaskiya ne. Shi yasa Ubangiji yake cewa alhaqqu min rabbika, gaskiya ne daga Ubangijinka, Alqur'ani kenan. Duk abin da za a samu na saɓani akan kowace mas'ala ce tana ta'alluki da duniya ne ko lahira, in Alqur'ani ya zo yi magana to ya yanke Ya yanke saɓani kenan shi, saboda shine alhaqu, gaskiya, cikakken gaskiya kenan, shine Alqur'ani wanda ya zo daga gaskiya, wanda shine Annabi Muhammadu. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqu. Haka kuma ya fito daga gaskiya, wanda shine zalika bi anna Allah huwa alhaqu. To dan haka abin da aka rataya shi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala aka ga bai tafi ba, ko aka haɗa shi da Annabi Muhammadu aka ga bai tafi ba, aka haɗa shi da Alƙur'ani aka ga bai tafi ba, to ya gwada ba gaskiya ba ne kenan. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'una min dunihi al-batil. Duk abin da ba shi ba batil ne. Alƙur'ani shi kaɗai ne gaskiya, Annabi Muhammadu ma shi ne gaskiya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ne gaskiya. Da malamai sun ce wannan sunan haɗa shi aka yi daga cikin Alhayyul Qayyum, wanda shine ismullahi al'azam a wajen wasu malamai da yawa, kamar su Imamun Nawawi suna cewa Alhayyul Qayyum shine ismullahi al'azam. Wasu kuma suna cewa Allahu shine ismul azam, saboda Allah yana cewa wa kalimatu Allah hiya al-ulya. Kalima Allah ita ce uliya, ita ce mafi ɗaukaka, da haka ita ne ismullahi al'azam. To alhayyun nan, rayuwa mara farko mara ƙarshe, alƙayyumu, tsayuwa tsayin da ba a gazawa, sai aka haɗa shi farkon harafin hayyu aka haɗa da na farkon qayyumu, sai aka ba da alhaƙu kenan. Zalikal kitabu la raiba fihi, babu shakka a cikinsa, duk abin da ya fito daga ciki gaskiya ne kuma yankewa ne a duk wani saɓani. Duk saɓanin da za a yi, Ƙur'ani ya zo yi magana, to ya hura tashi kenan, babu wani saɓani kuma bayan Alƙur'ani. La raiba fihi, babu shakka a cikinsa, hudan lil muttaqina, shiriya ne kuma ga masu tsoron Allah. Shiriya Alƙur'ani in an yi wahayinsa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana zamanto ma masu sauraro ɗin abubuwa daban-daban. Yakan zama muminai, ya zamanto musu shiriya, ya zamanto musu rahama, ya zamanto musu waraka. Ubangiji yana cewa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Haka muminai in sun saurari Alqur'ani, sai ya ƙara musu shiriya akan shiriyan da suke ciki, wa rahmatun, ya ƙara musu jin kai na Allah, wa shifa'an, ya zamanto musu kuma waraka ne na dukkan amradil ma'nawiyyati wal hissiyyati. Qur'ani waraka ne ga duk wani ciwo na zahiri ko na baɗini, amma ga muminai. Su kuma kafirai, wala yazidu zalimina illa khasara, sai dai ya ƙara musu ɓata kan ɓatansu, ya ƙara rufe musu zuciyarsu yadda zai zamanto alheri baya shiga. Shi yasa Ubangiji yana cewa a wani waje: idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. In kana karanta Qur'ani ya Rasulullahi, ko kuma in wani aran ma ko wani malami na karantawa, masu sauraron muminai ne, zai ƙara musu shiriya kan shiriyansu, ƙara musu waraka, ƙara musu rahma. Amma in kuma wanda ba su ba ne, kafirai ko munafukai, ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati, kafirai in suna jin Alqur'ani sai a saka wani hijaban masturan, wani hijabi satiri. Mastur maf'ul ne bi ma'ana fa'il. Hijabin ya zama satir ne, ya sa ya zama ya katange tsakaninsu da jin Alƙur'ani, ji mai ma'ana, ji mai amfanarwa, sai dai ta ƙara musu bala'i kan bala'in da suke ciki. Mu shi yasa hudan lil muttaqina a nan an ce shiriya ga masu tsoron Allah kawai, saboda su ne almuntafi'una bima zikira. Ko wani ya saurari Alqur'ani ya amfana da shi, to yana bayan almuttaquna ne, yana bayan masu tsoron Allah ne. Mu duk da makamin taqwa dama yana gaba da na imani, almuttaquna an yi khassasa su a nan da intifa, saboda su ne almuntafi'una bima, wato an ambace su a nan saboda sun fi kowa amfana da Shiryan da yake cikin Alƙur'ani, duk da a wani waje ana cewa hudan linnasi, shirya ne ga mutane gaba ɗaya. To ana an keɓanci muminai, an keɓanci masu tsoron Allah, saboda su ne almuntafi'una bima zukira. Hudan lilmuttaqina, shirya ne ga masu tsoron Allah. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillah, da mu tsaya daga nan. Allah ya saka ma shehunanmu da alheri, Allah ya ji kansu, ya sada su da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma Allah ya gadar mana gadan su da suke tafe da su, ya ba mu albarkacin su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mu karanta fida'u maulanmu wanda lokacin sa yayi. Alhamdulillah, muna godiya ma Allah saboda mun sadu da rayu da shi. Mu da sauran muridai duka ba mu da wani shehi da ya kai sa. Haka alhamdulillah, mu karanta fida'u sati 10, kulowa shatul kursi, fida'u wa Maulana Sheikh radiyallahu anhu. Allah ya kara mai taraki, Allah ya sada sauran shehannenmu tare da mu, kamar Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ja kwanansa, albarka sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى